Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu muke samun rahotannin cewa wasu 'yan Boko Haram da 'yan bindiga sun kashe mutane da yawa a ƙauye a jiya nan. Masu saurare, ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo namu domin samun muku wannan bidiyo da muka tanadar muku na yadda 'yan ta'addan suka kashe wato dai mutane a ƙauye bayan sun dawo daga noma a jiya nan da yamma a yankin nasu. Yanzu dai ga rahotannin, ku saurara kai tsaye.
Wasu rahotanni sun ce 'yan ta'addan Boko Haram sun kashe mutane da dama, musamman ma manoma, tare da ƙona gidajensu da shaguna a ƙauyen Mafa da ke ƙaramar hukumar Tarmuwa a jihar Yobe a ranar Lahadi. Hukumomin tsaro sun tabbatar da faruwar harin ajiya, amma ba su iya bayar da cikakken bayanin harin ba ko kuma tabbatar da alƙaluman waɗanda suka mutu. Majiyoyi dai sun shaida manema labarai cewa maharan sun kai hari ƙauyen ne da misalin ƙarfe 4 na yamma, lokacin da mazauna garin ke dawowa daga gonakin su. A watan da ya gabata ne aka kashe mutane biyu tare da raba mutane 475 a wani harin da ƙungiyar Boko Haram ta kai, wanda ya shafi sama da mutane 2,390 a cikin garuruwa guda huɗu da ke can Mafa.
Masu saurare, kuma sannan haka zalika dai da ku bi mu sannan hankali har ƙarshen wannan bidiyo namu, za ku ji yadda wato dai wasu daga cikin mafarautan daji suka kama wanda daga cikin ɗan bindiga guda ɗaya, yayin kuma da suka kashe shi suka kuma miƙa shi hannun hukuma. Yanzu dai ga rahotannin shi ma kai tsaye domin ku saurara ku ji abin da ya wakana.
Kona gawar wani da ake zargi dan bindiga ne da ya gudu a ƙauyen Nasarawa a Zara da ke ƙaramar hukumar Kaciya a jihar Kaduna. Rahotanni sun ce mafarauta a ranar Asabar sun jagoranci sojoji zuwa wani sansanin 'yan bindiga a yankin, inda aka kashe 'yan bindiga guda uku, sauran kuma suka gudu. Da yake bayyana afkuwar lamarin ta wayar tarho a ranar Lahadi, wani shugaban al'ummar yankin ya ce mafarauta ne suka kama dan fashin a wani daji da ke makwabtaka da ƙauyen Kurutu da misalin ƙarfe 11 na safiyar Lahadi. Har yanzu dai ba a ji ta bakin kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna SP Hassan Mansur ba kan wannan al'amari.
Idan kuka dawo zuwa jihar nan dai ta Katsina, masu da ku ji cewa an banka wa ofishin gwamnan nan na Katsina wuta, wato dai Muhammad Dikko Radda, yayin da a yanzu aka saka wato dai binciken gano dalilin da ya sa wuta ta tashi. Masu saurare, amma kai tsaye shi ma dai ga rahotannin domin ku saurara abin da ya wakana.
Gwamnatin jihar Katsina ta kafa wani kwamiti da zai binciki wata gobara da ta tashi a wani sashi na ofishin gwamnan jiha da ke gidan Muhammadu Buhari ranar Litinin. Daraktan yaɗa labarai na ofishin sakataren gwamnatin jihar Abdullahi Aliyu Yaraduwa shine ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar a Katsina. Kamfanin dillancin labaru na ƙasa nan ya ruwaito cewa gobarar ta faru ne da sanyin safiya da ta lalata wani ƙaramin zaure da ke ofishin gwamna. Aliyu Yaraduwa ya ce jami'an kashe gobara daga ma'aikatan gwamnatin tarayya da na jihohi sun samu nasarar shawo kan gobarar kafin ta ci gaba da ruruwa.
Masu saurare, yanzu kuma idan muka dangana da birnin tarayya Abuja, za ku ji a jajen nan wasu dai fa matasa saura ƙiris su juyin mulki ƙasar ta Najeriya, yayin da suka tayar da zanga-zanga sabuwa a babban birnin tarayya Abuja sakamakon tsadar rayuwa. Masu saurare, yanzu shi ma dai fa ga rahoton nan kai tsaye domin ku saurari abin da ya kwana.
A nan kuwa, zanga-zanga ta barke a birnin tarayya Abuja sakamakon wahalar man fetur da ake fama da ita. Mazauna Abuja ɗauke da kwalaye sun yi ta zanga-zangar wahalar man fetur ne a ranar Litinin. Suna neman gwamnati ta gaggauta magance matsalar a faɗin ƙasar nan. Sun kuma buƙaci Shugaba Tinubu ya sallami shugaban kamfanin mai na ƙasa NNPC Mele Kyari saboda matsalar man fetur da ta ƙici ta cinyewa. Zanga-zangar ta ɓarke ne washe garin da kamfanin NNPC ya sanar da cewa yawan bashin tallafin mai da dillalan mai suke binsa na neman kawo cikas ga karfinsa na gida. Ita dai matatar man fetur ta wato ita dai matatar mai fitar da gangar mai 650,000 a kowace rana kuma mafi girma a Afirka, an yi alƙawarin za ta sauƙaƙa tsadar mai da kuma dogara da man da ake shigowa da shi daga ƙasashen waje. Kamfanin man fetur na ƙasa NNPC ne zai fara sayan kayayyakin Dangote, kuma a halin yanzu wakilan NNPC na can a cibiyar sarrafa man fetur ta Lagos domin sauƙaƙa jigilar kayayyakin.
A jiya ne Aliko Dangote, shugaban matatar man, ya ziyarci masana'antu don sa ido kan mahimmancin abubuwan bayan tsaikon da aka samu sakamakon ƙarancin ɗanyen mai a baya-bayan nan.
Turƙashi, yanzu kuma an buƙaci da Tinubu ya saka dokar ta ɓaci game da ambaliyar ruwa ga wutar lantarki. Yanzu dai ku saurara.
Hukumar samar da wutar lantarki ta hanyar kimiyyar ruwa ta buƙaci Shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya kafa dokar ta ɓaci kan ambaliyar ruwa domin sauƙaƙa ayyukan gaggawa na kare rayuka da tattalin arziki a yankunan. Manajan daraktan hukumar, Alhaji Abubakar Sadiq Yalwa, ya bayyana haka ne a yayin wani taron manema labarai kan mummunar ambaliyar ruwa a wasu jihohin ƙasar nan. Ya ce tantancewar farko da jami'an hukumar suka yi sun nuna gagarumin tasirin ambaliya da suka hada da lalata gadoruwa 634 da kuma gonaki kusan 30,000 a jihar Benue da asarar gidaje 6,959 da kuma gonaki kusan 10,000 a jihar Kebbi tare da asarar rai guda. Yalwa ya kuma bayyana cewa mutane shida a cikin bakwai ne suka ɓace bayan iftila'in ambaliyar ruwa a ƙananan hukumomin Mashegu da Magama na jihar Neja, inda aka tabbatar da mutuwarsu. To kada dai ku
To masu saurare, duka dukkan nan ma kawo ƙarshen rahoton namu a halin yanzu, sai mu tara a cikin labaran namu na anjima domin kawo muku wasu rahotannin da za mu ɗora. Masu sauraro, muna fatan idan a baya kamar subscribe mu za mu so da a yanzu ka subscribe da wannan mana alamar ƙarar sanarwa domin samun wasu labaran namu nan gaba da zarar mun ɗora. Masu saurare, mu huta lafiya.